Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bodojin da ya rihe sun haifar da ɗa mai ido, musamman wurin haɓaka tattalin arzikin arewacin Najeriya. Bari in baka misali da jihar mu ta Katsina da Kasiri. Kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rihe bodan nan, kai baka taɓa ganin wani kamfanin shinkafa ba a jihar Katsina wanda ake sarrafa shinkafa 'yar gida, a gyara ta, a maida ta cikin buhu, a packaging nata, a ci gaba da fita da ita ƙasashe da kuma sauran jihohi. Idan ka ɗauki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai jami'ar sufuri ta tarayya ta gwamnatin tarayya da aka yi a Daura, akwai Federal Polytechnic Daura, akwai Federal Medical Center Daura, akwai Teaching Hospital a Katsina, akwai shimfiɗa bututun ruwa tun daga Zobe Dam na Dutsen Ma, wanda aiki ne wanda tun lokacin Shagari ake son a ga an yi wannan abun, wanda aka jawo wannan bututun ruwa ya zo har zuwa babban birnin Katsina. Idan ka tafi Isa Kaita College of Education, akwai ayyuka na TETFund. Idan ka tafi College of Legal Studies Daura, akwai ayyuka na TETFund. Idan ka zo FCE Katsina, akwai ayyuka na TETFund. Idan ka je Umaru Musa University, akwai ayyuka na TETFund. Akwai aiki na hanyar jirgin ƙasa wadda ta taso tun daga Kano har zuwa jamhuriyar Nijar. Abin da ke tafe da ni, ina son yi tsokaci ne akan wasu maganganu da na ga Honorable Ɗanlami Kurfi ya yi akan mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, musamman yadda ya kasance shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jagora ne, shugaba ne ga dukkan ɗan Najeriya, ga dukkan ɗan jihar Katsina, wanda ya gudanar da ayyukan ci gaba na alkhairi da dama a ƙasar nan, wanda wannan ne ya sanya al'ummar Najeriya suka kwaɗaitu wurin ganin cewa sun jawo shi ne ya zo ya jagoranci Najeriya a tsarin mulkin farar hula. To, babban abin da ya bani mamaki cikin tsarin nan shine a Honorable Ɗanlami Kurfi yana cikin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ba abin da bata yi Honorable Ɗanlami Kurfi ba, wanda jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take da mutane irin su mai girma ministan, tsohon ministan sufurin jirage, Honorable Hadi Abubakar Sirika, irin su Aminu Bello, mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, irin su Sanata Abu Ibrahim, irin su mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar, irin su mai girma Ibrahim Masari, waɗanda mutane ne waɗanda suka jajirce wurin ganin cewa jam'iyyar APC ta kahu, ta zanna da ƙahunta domin su ceci al'ummar Najeriya, wanda wannan shine ya bada dama a lokacin da jam'iyyar PDP ta hana Ɗanlami Kurfi tikitin tsayawa takarar majalisar jiha, wanda ya rugo ya dawo cikin jam'iyyar APC, wanda a daidai wannan lokacin shugabancin jam'iyyar APC ya yi la'akari da ganin cewa Ɗanlami Kurfi kamar yana da wata gogewa da ya a majalisar jiha, wanda ake ganin cewa idan jam'iyyar APC ta bashi takarar nan, zai taimaka ƙwarai da gaske wurin tallafa ma al'ummar Najeriya, musamman yadda suka sanya ɗan jihar Katsina, mai girma Muhammadu Buhari, na ganin cewa zai zama shugaban ƙasar Najeriya, wanda suke ganin cewa zai taimaka da dokoki da tsare-tsare wurin kawo ci gaba. Amma Honorable Ɗanlami Kurfi, aikin da ya yanzu da aikin da ya baya shine ya tabbatar da cewa bai kamata ma a ce bai cancanci ya riƙe kowane irin muƙami na siyasa ba.
Kamar wani irin aiki Da ake ba, me kake nufi da wannan?
A maganganun da ya yi akan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma tsohon ministan sufuri a Honorable Hadi Abubakar Sirika.
Shi fa ko da ya maganganu ba ya soki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, a'a, manufofi irin yadda ba a yi ma arewa aiki ba, musamman Katsina, kuma kamar yadda ya bayani cewa hatta waɗanda aka ba mukamai ma ba su yi abin kirki, wanda har da shi Hadi Sirika da kake magana.
Shi ya kamata ya fara kallon kanshi matsayin shi na ɗan majalisar tarayya. Babu wani aikin ɗan majalisar tarayya da ya rataya kanshi ƙwara ɗaya wanda Honorable Ɗanlami Kurfi ya yi. Babu wani bill.
Ka je ka bincika, ka je can constituency, ma'ana inda ya wakilta Kurfi da Dutsen Ma, ba wani abu da ya musu?
Ai ba dabo bane ba, a saman iska ake abun nan, a saman intanet komi yake, a gidajen talabijin da gidajen yaɗa labarai. Baya da bill ƙwara ɗaya wanda ya sponsoring wanda zai taimaka ma 'yan Najeriya su samu sauƙin rayuwa da ci gaba. Babu wani motion wanda ya kawo wanda ya shafi al'umma Dutsen Ma, Kurfi. Idan kai magana constituency project, wannan shi in kai magana constituency project, tsari ne na kowane shugaban ƙasa yake zauwa da tsare-tsare wanda zai taimaka ma 'yan majalisar tarayya na su iya gabatar da wasu ƙananan ayyuka na ci gaba ga al'umma.
To yanzu shi dai
Kuma mafi yawancinsu ma za ka ga cewa wannan constituency project sun maida shi tsari ne wanda ciki ne suke samun Wani abu kamar kasuwa ce suka mayar. Saboda haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya bakin ƙoƙarin shi na cewa babu wani ɗan majalisar tarayya wanda zai ce yau ya yi ƙoƙari a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin kowane ne kai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tsari na raba daidai wurin ganin cewa kowace constituency an saka ma al'ummar Najeriya ayyukan da suka dace na ci gaba.
Yanzu su waɗanda da kake karewa, Faɗi irin ayyukan da suka yi, don dama ya ce ba su yi wani aiki na 5 biliyan ba a nan jihar Katsina. Faɗi ayyukan da suka yi.
Idan ka ɗauki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai jami'ar sufuri ta tarayya ta gwamnatin tarayya da aka yi a Daura, akwai Federal Polytechnic Daura, akwai Federal Medical Center Daura, akwai Teaching Hospital a Katsina, akwai shimfiɗa bututun ruwa tun daga Zobe Dam na Dutsen Ma, wanda aiki ne wanda tun lokacin Shagari ake son a ga an yi wannan abu, wanda aka jawo wannan bututun ruwa ya zo har zuwa babban birnin Katsina. Idan ka tafi Isa Kaita College of Education, akwai aika na TETFund. Idan ka tafi College of Legal Studies Daura, akwai ayyuka na TETFund. Idan ka zo FCE Katsina, akwai ayyuka na TETFund. Idan ka je Umar Musa University, akwai ayyuka na TETFund. Akwai aiki na hanyar jirgin ƙasa wadda ta taso tun daga Kano har zuwa jamhuriyar Nijar. Akwai aiki da ya ba da na samar da aikin expressway daga Katsina zuwa Daura, wanda Allah bai kaddara ba shine zai yi da wannan aiki. Akwai aiki na samar da ruwan sha ga al'ummomin ƙaramar hukumar Mashi da ƙaramar hukumar Dutse ta hanyar amfani da wannan madatsar ruwa, wadda lokacin da Minista Hadi Abubakar Sirika yake ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Mashi da Dutse ya samar da su. Idan ka dawo a airport ta Katsina specifically,
Kamar wannan za ka yi magana irin abin da shi Sanata Hadi Sirika ya kawo kenan?
Ai gwamnatin Ai magana Hadi Sirika magana ce ta Muhammadu Buhari.
In kai magana airport.
Saboda haka gwamnatin Muhammadu Buhari, Hadi Sirika ya yi ministan sufuri. Saboda haka shi minista Hadi Sirika shine ministan da ba a taɓa yin ministan da ya kawo ci gaban zamani ba a fannin sufurin jirage a Najeriya gaba ɗaya, wanda babu wata ainihin tashar jirgi a ƙasar nan wadda bai faɗaɗa ba ya ɗaukaka darajarta. Muna magana kan
Bai gaddamar wasu jihohi ba, yana magana Katsina.
Muna magana kan jihar Katsina ne, tamu ita muka sani. Da zuwan ministan sufuri Honorable Hadi Abubakar Sirika, babban abin da ya fara yi shine ɗaukaka darajar da ainihin Katsina Airport, ya maida ta ta zama international airport, wadda aka kuma bata suna na international airport. Aka kuma zo aka gudanar da ayyukan ci gaba waɗanda suka maida ta ta zama standard, ta zama international airport, wanda kaɗan daga cikin ayyukan da aka yi shine akwai aiki na inganta hanyar manyan jirage na ƙasa da ƙasa wanda za su iya ɗaukar kowane irin kaya, wanda an yi shi ne domin ta zama cibiya ta fitar da harkokin albarkatun noma daga jihohin arewa maso yamma. Wannan aiki an yi shi a cikin airport ɗin Katsina. An samar da kayayyakin kashe gobara, wanda motar da aka samar a dukkan ƙasar nan zaka ga cewa irin su Aminu Kano International Airport Kano su ne suke da wannan mota, amma an samar da ita a jihar Katsina. An samar da tashar ainihin sauke fasinjoji da kuma kayayyaki a cikin airport ta Katsina. An samar da ainihin dukkan wani nau'i na security a wannan airport ta Katsina, wanda aka zagaye wannan airport ɗin, aka kuma ɗaukaka daraja ta na'urar da ke ainihin duba hasashen yanayi da kuma ainihin sauke jiragen ƙasa. Ina mai tabbatar maka da cewa a airport ta Katsina babu wani nau'in aiki wanda mai girma Honorable Minister Hadi Abubakar Sirika bai yi ba na ganin cewa ta zama international standard, wanda yau airport ta Katsina babu wani jirgin da ba iya sauka a airport ta Katsina.
To kamar ci gaban akwai abin da kake son ka ƙara?
Babu wani jirgin da ba iya sauka a airport ta Katsina. Babu wasu nau'in kayayyakin aiki da ba a samar ba a airport ta Katsina. Sannan idan ka dawo wurin samun ma matasa da ayyukan yi, a sector ta aviation kusan an ɗauki mutane kusan 11,000, amma kusan mutum 5,000 kusan 'yan jihar Katsina ne. A jihar Katsina, Honorable Minister Hadi Abubakar Sirika a ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari ya kawo makaranta ta ainihin koyon aikin jirage da hasashen yanayi, College of Meteorological Agency, wadda mai girma gwamna na wannan lokacin, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya ba su matsugunin dindindin a Katsina, wanda kuma a sabon shugaban jam'iyyar APC, Honorable Bashir Gambo Saula, shine ya fara zama ainihin shugaban wannan makaranta ta College of Meteorological Agency.
To ban katsi numfashinka ba, akwai ɓangaren da ya taɓo wanda shine na tattalin arziki. Kusan Rufe iyakokin nan na arewa na daga cikin abin da ya zargi da tsohon shugaban ƙasa ya ƙasar kusan harkar tattalin arziki.
Wannan wani abu ne na son zuciya ya hiɗi. A shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bodojin da ya rihe sun haifar da ɗa mai ido, musamman wurin haɓaka tattalin arzikin arewacin Najeriya. Bari in baka misali da jihar mu ta Katsina da Kasiri. Kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rihe bodan nan, kai baka taɓa ganin wani kamfanin shinkafa ba a jihar Katsina wanda ake sarrafa shinkafa 'yar gida, a gyara ta, a maida ta cikin buhu, a packaging nata, a ci gaba da fita da ita ƙasashe da kuma sauran jihohi. Wannan ko shakka babu, wannan rihe boda da an samar da kamfanonin gyara shinkafa ƙwarai da gaske, tattalin arzikin jihar Katsina ya haɓaka, wanda ɗaya daga cikin alfanun wannan abun shi Ɗanlami Kurfi, shi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana da wannan abun, domin sakamakon 'yan kasuwa da ke yawan shigowa jihar Katsina suna ɗaukar wannan shinkafa daga kamfanin Darma Rice da kuma kamfanin gyaran shinkafa na Daura. Babu inda bai je gina ainihin a masaukin baƙi ba, ya gina a Daura, wanda yana amfana da wannan, yana sauke baƙi masu zuwa Katsina domin su gudanar da harkokin kasuwanci. Idan ka tafi a Daura, can ma ya je ya gina masaukin baƙi Hayat Hotel, wanda nan ma ana sauke baƙi masu shigowa jihar Katsina domin su yi safarar wannan shinkafa da ake sarrafawa a jihar mu ta Katsina. Saboda haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samar da isasshen takin zamani ga manoma, ya samar da irin zamani ga manoma, ya samar da kuɗaɗe ga ƙanana da manyan manoma.
Amma Wannan magana da kake faɗi, in ta tabbata, duk wannan abubuwan da kake cewa an samai, manoma ko yanzu har sa riƙa kokawa da abubuwan da ke faruwa?
Bari in baka misali. To ai ba manomi bai koka maka. Mutum ne ya zo koka maka, wanda kuma na gaya maka kaɗan daga cikin alfanun da ya amfana da shi na haɓaka tattalin arziki da aka samu a jihar Katsina sakamakon hauhawar shigowar baƙi da aka samu a jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan ka ɗauki a ɓangaren tsaro, a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kasantuwar jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar matsalar tsaro. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samar da ainihin ya samu ya ɗaukaka darajar ainihin barikin sojoji na Katsina, inda ya maida shi a brigade. Sannan kuma ya samar da ofis ɗin AIG a Katsina, ya samar da barikin sojoji a Daura.
To kusan amma fa lokacin shi ne wannan matsalar fa ta kamari a nan arewa maso yamma, musamman Katsina, ta 'yan bindiga.
Eh, to ai abin da ke faruwa a Haji Yusuf, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya anshi ƙasar nan da ainihin matsala ta Boko Haram, wadda ita ce wadda ya shirya mata ƙwarai da gaske, kuma wannan matsala ya ci duninta ƙwarai da gaske ta magana 'yan Boko Haram, wanda kafin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari matsalar Boko Haram da tada bama-bamai ya shigo har jihar Kano ana yi, amma da zuwan shi ya samu nasarar fatattakar wannan abubuwa. Saboda haka kuma idan ka duba kafin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za ka ga cewa jami'an tsaron nan suna kokawa ƙwarai da gaske wurin samun matsalar kayayyakin aiki, amma da zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baka taɓa jin jami'an tsaro sun koka wurin kayayyakin aiki ba. Ya samar da dukkan wani nau'in kayayyakin aiki na zamani. Musamman a jihar Katsina bamu da Air Force Base. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo wannan Air Force Base, wanda daga nan Katsina ake tada jirage na zamani su tafi su kai hari dukkan wasu sassa da ake gudanar da wannan ta'addanci.
Ƙarshe, menene saƙon Abuja?
Saƙona ga shi Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi, ina kira gare shi na ya koma ya janye waɗannan kalamai nashi wanda ya yi su ne bisa ga son zuciya. Sannan kuma ina kira ga shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kurfi na ya binciki al'amarin wannan bawan Allah na cewa kila baya rasa nasaba da ainihin wani abu wanda ka iya kawo taskaro ga zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.